Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wata'ala, yanzu na rubuta wata nasiha ga kaina da ku kanku masu kallo da sauraro. Abinda wannan nasiha take cewa shine, ka sani basukan dukiya, bashi na dukiya ana iya biyan su. Ma'ana idan ka ci bashi ko ana bin ka bashi za ka iya biya. Amma basukan wanda ya taimake ka zuwa ga wani matsayi, ɗaukaka ko ɗagawa zuwa ga wata martaba, ba a iya biyan su. Ma'ana mutumin da ya taimake ka zuwa ga wani matsayi, ko ka zama wani abu, ko ka cimma muradinka, ko ka san cewa ba a iya biyan wannan bashi? Hanya biyu ce wadda za ka kwatanta biyan wannan bashi da su, su ne sai muka ci. Don haka ka kiyayi yin butulci ga wanda ya taimake ka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, ku kyautatawa wanda duk wanda ya taimake ku. Idan kuka rasa abin da za ku yi sakayya ga wanda ya taimake ku, to ku yi masa addu'a. Duk wanda ya kyautata maka, duk wanda ya taimake ka zuwa ga wani matsayi, kar ka taɓa mantawa da shi. Kar ka taɓa mantawa da shi. Da yawa, mafi yawan mutane a yanzu, idan ka kalli abin da ke tsakaninsu da wanda suka taimake su zuwa ga halin da suke ciki, baya da kyau, in ba butulci ba. Wani ma baya so a ce ma wane ne shi ne silan kaiwa ga matsayin shi, balle ya ce bari ya je ya tuna baya ya yi sakayya. Kuna yin sakayya ga wanda suka taimake ku? Ko da kai ba musulmi ba ne, kai ka san cewa ya kamata a ce wanda ya maka kirki, kai mai kirki. Hal jazawul ihsan ai illa al ihsan. To menene sakamakon kyautatawa in ba kyautata? Mutumin da ya ganka a rana ita wani izo shigo inuwa, ka shigo da ka ji daɗi har da ya miƙe ƙafa. To wai daga baya wai wannan ne kake so ko ka ƙuntata ma, ko ka cutar da shi, ko ka ƙi sakayya, ko ba za ka ɗauko ɗan shi ko wani na kusa da shi ka taimake sa a madadinsa ba ko da baya raye? Me yasa ba ma yin sakayya ga wanda ya mana aikin alheri? Me yasa muke nuna butulci ga mutumin da ya taimake mu? To bashi na dukiya in ka ci za ka iya biya, amma wallahi duk mutumin da ya taimake ka tamkar iyaye ne. To waye zai iya biyan iyayen shi? Su suka haife ka, suka rene ka, suka ƙarfafe ka, suka yi juriya wurin baka tarbiyya, har ka zo suka saka makaranta ko kasuwa ko yaya dai, har ka zo inda ka zo, za ka iya biyan iyayenka ne? Wani mutum ya goya mahaifiyar shi yana ɗawafi da ita, sai tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin ko ya biya ta haƙƙin shayarwar ta yi masa ko kuma renon da ta yi masa? Annabi ya ce da tsotso guda na nonon da ka sha ta baka biya. Ballantana to ba a iya biyan irin waɗannan sakayya sai dai kyautatawa. To ba a so a same ka butulu ko marar tuna baya ko manta alheri ga wanda ya ƙarfafe ka ko ga wanda ya taimake ka ko da yanda ya tsaya maka zuwa ga matsayin da kake a kansa. Ba a son butulci, Allah ba ya son butulci, Allah ba ya son butullai. Assalamu alaika ya Rasulallah.